Fa in lam takun ibnatu makhadin, idan babu ibnatu makhadin, tunda mace aka fi so a baya a raƙuma, tunda mace za ta iya haihuwa ta samu 'ya'ya. To idan ba a samu ibnatu makhadin ba, fabnu labuni, sai a ba da ɗan wanda ake shan nono, zakarun namiji. Wato mace ake so asali a bayar, idan ba a samu namiji ba to sai a bayar da ainihin wato mace. Wa fi ma fauqa zalika, abinda ya wuce haka kuma, ila 45, idan ya kai raƙumanka sun kai 45, bintu labunin, sai a ba da bintu labunin, ‘yar mai ba da nono kenan. Wa fi ma fauqa zalika, idan ya haura haka, ila 60, har ya kai 60, hiqqa, sai a ba da hiqqa. Hiqqa kuma ta shiga shekara 4 ko ta shiga ta 5. Duruqatul fahali, wacce har an fara mata barbara, amala ya fara mata barbara, kaga ta isa, ta wuce budurwar, ta zama budurwar raƙuma, raƙumi da raƙuma ko taguwa da amale, taguwa da raƙumi, raƙumi raƙuma, raƙumi da raƙuma shine mace da namiji ko? Taguwa fa me namijinta? Amale. Amale ba wata sifa ce ta musamman a jikin raƙumin ba, da ita ma taguwa haka. To ɗaruƙatul fahal, wacce amala yake yi mata barbara, ta riga ta isa an fara mata barbara, to ita za a bayar. Wa fi ma fauqa zalika, idan kuma abin ya haura haka, ila 75, har zuwa 75, jaza'a, ƙosasshiya riƙaƙƙiya kenan, wanda ta gama biyar ta shiga shida, ƙosasshiyar raƙuma. Ita ce za ka ga wannan ana mata laftu, ko kuma an tashi yanka ta za ka ga an ba mutane mutum 100 take cewa ta kusa. Shi sa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito yana neman wanda zai bashi labarin mutum nawa suka fito yaƙin Badar, ai an kama wani mutum a cikin bataliyar Abu Sufyan, ya ce mutum nawa suka fito? Ya ce ban san adadin su ba. Sai ce to raƙumi nawa suke ci kullum? Sai ce 9 zuwa 10. Sai Annabi ya juya ya ce su 1000 ne, su 1000 ne. Dan mutum 100 aka yanka musu raƙumi aka kasa shi 100, ko aka bashi zai iya gasa ya wuni yana ci. Eh, zai wuni yana ci. Mutum 100 a kasa shi 100 a ba kowa, to zai wuni zai yana cin wannan ya gasa. To shi yasa in ka ba da wannan, ka ba da abincin mutum 100. Talakawan an tashi sai a yanka musu a raba 100 a ba su. Wa fi ma fawqa zalika ila 90 ibna talabuni. Idan kuma raƙumanka sun wuce 75 har zuwa 90, tun daga 76 har zuwa 90, to za ka dinga ba da ƙwaya biyu ne, shine ibna talabunin guda biyu, ‘yan masu bayar da nono. Wa fi ma fauqa zalika ila 20 wa mi'a, daga nan kuma in sun haura 90, haka za ka ci gaba da bayarwa har sai sun kai 120, to hiqqatani, sai ka ba da hiqqa guda biyu, sai ka ba da hiqqa guda biyu. Ita kuma hiqqa ita ce, ita ma an faɗa, ana ƙarin bayani a ce ɗaruqatal fahli, wacce raƙuma suke barbaranta su. Fama zada ala zalika min al-ibli, abinda ya hora ya wuce haka na raƙuma, fa fi kulli arba'ina, dan wani garken sa yafi 1000, to duk 40 bintu labunin, duk 40 sai ka fitar da bintu labunin. Wa fi kulli 50 hiqqa, duk 50 sai ka ba da hiqqa. To an gama da raƙuma kenan. Wa fi sa'imatil ghanam, su kwaraƙu awakin da ake kiwon su na kiwo, iza balagat 40, ita kuma zakkata ba ta farawa. Kai mai kiwon awaki in sun 29, 39, har yanzu ba zakka a kanka. Fa fi 40, in ta kai 40, ila 20 wa mi'a, tun daga 40 har zuwa 120, shatu ɗaya za ka bayar. To shi yasa sai ka ga mai 40 ya ba da ɗaya, mai 50 ya ba da ɗaya, mai 60 ya ba da ɗaya, mai 70 zai ba da ɗaya, mai 80 zai ba da ɗaya, Mai 90 zai ba da ɗaya, mai 100 zai ba da ɗaya, mai 110 shi ma ɗaya zai bayar, mai 120 shi ma ɗaya zai bayar, mai 121 kuma sai ba da biyu. Shi yasa sai ka ga to ni mai 40 ya za a ɗauki ɗaya, wancan kuma yana da 40 sau uku shi ma a ɗauki ɗaya. To sai suka gano ina da 40, ƙanina yana da 40, matata tana da 40, sai mu haɗe su guri guda. Maimakon yanzu a ɗauki 40, a ɗauki ɗaya a nawa, a ɗauki ɗaya a na ɗana, a ɗauki na matata, sai mu haɗe. In mai kyau ya zo sai ce na waye waɗannan? Sa'i ya zo, duk na mutum ɗaya ne? A ce eh, sai ce to 120, to ɗaya kenan za a ɗauka, sai ya ɗau ɗaya tafi. In ya tafi sai mu ware. Shine zai faɗa a can gaba cewa ka a haɗa don tsoron sadaka, ka a raba don tsoron sadaka. Da su kuma waɗancan mutum wannan yana da 101, wannan yana da 100. To in aka zo kowanne ɗaya ɗaya za a ɗauka. Amma suka kai 201, uku za a ɗauka. Sai ce to abin da za mu bari in raba, sai ka kora 100, ni sai in kora 101. In sa'i ya zo sai ya ɗau ɗaya a nan, ya ɗau ɗaya a nan. Sau da nan ba su kai 121 ba, nan ma ba su kai 121 ba, za ka ɗaya ɗaya za a ɗauka. Amma in ya same su 201, to zai ɗauki uku. Kaga in muka raba mun rage abin da za mu bayar. Can kuma in muka haɗa mun rage abin da za mu bayar. To haɗawar da za ta kawo ragi da kuma rabawar da za ta kawo ragi duk ba a santa, duk dabara ce. Shi yasa yake cewa iza balagat arba'ina ila, tun daga 40 ila 20 wa mi'a har zuwa 120 shatun ɗaya za a bayar. Da haka da mai 40 da mai 120 duk ɗaya za su bayar. Wa fi ma fauqa zalika, in kuma ya wuce haka to a ci gaba da ba da biyu ila mi'ataini har zuwa ta kai 200. Don haka mai 110, mai 120, mai 130, mai 140, mai 150, mai 160, mai 170, mai 180, mai 190 har zuwa mai 200 duka biyu za su bayar. Wa fi ma fauqa zalika, in ɗaya ta ƙaru a kai kenan ya zama 201. To daga nan kuma ila salasu mi'a shiya'in. Da haka daga 201, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290 har 300. To ɗaya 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 za a dinga bawa. To in ta zama kuma 301, ko? Fama za da azazalika, to in kuma suka wuce 300 kuma sai a koma duk 100 duk 100. Fa fi kulli mi'atin shatun. Mai 1000 sai ya ba da 10 kenan, mai 2000 ya ba da 20, mai 10,000 ya ba da nawa, haka za a yi ta fitarwa. Duk 100 duk 100 sai ka fidda ɗaya. Haka in kana da 1000 sai ka ba da ƙwaya 10. Kuma wajen ɗaukan 10 ma an ce ka ɗauki rusheshiyar kuma ka ɗauki ƴan mutsila, a ɗauki fauka zalika, baina zalika. Fama za da azar fi kulli mi'atin sha, fi kulli mi'atin shatun. Wala yukhraju min as-sadaqati taisun. Ba za a ɗauko taisun ba. Wane ne taisun? Wanda aka fiɗe shi, ɗan taure. Taure wanda an riga an fiɗe marenansa baya haihuwa. Shi dama ana yin sa ne li islahin lahami. Mai risala ya ce ya halatta a yi wa akuya, abin ɗan akuya ko rago fiɗiya, sai ce li islahin lahami, ba don mugunta ba, don gyaran nama. Saboda idan yana barbara ramewa yake yi. To kai kuma kana son ka yanka shi da sallah, kana son ya ƙiba da wuri, to cire masa marena. To da yadda ake cire marenan na akwai rashin imani da rashin tausayi. Wani fa za ka ga an kwantar da shi an sa dutse a ƙarƙashi, shi ne ake cewa an danda shi. Shi ne a dinga dukan marenan. Wanda suke yi wa masu sa reza su yanke ko su tsaga su cire ƙwayar. To yanzu kawai allura ake, da an yi allura a kai sai ya bushe. Eh, ya yi allura a kai ya bushe. Amma da ai dan dabba ce ko dabba ai akwai tausayi. Ga ana dandakewa kuma shi da ba shi da bakin da zai Allah ya isa ai. Ma dai yana yi tabbas.
To shine ya ce ba za a ba da taisun ba, wala harimatun, ba za a ba da guzuma ba a cikin wacce ta riga ta tsufa, ta daina haihuwa, ta bubbushe, ta rame, ta yi abin nan. Wala za ta a warin, ko mai aibi, ko warin mai ido ɗaya. In kai damma akan ainun ɗin, uwar ya zama mai ido ɗaya, awar kuma ya zama mai ma'iba kenan, mai aibi. To kada a karɓe ta. Sai aka zo aka tarar da ka zo sai ka ce to ga gurguwa can, kai sa'i ɗauki gurguwar can. Sai dai idan kuwa wata gusheshiya ce mai nama sai ta kare, su kuma talaka nama suke so, to a ɗaukar musu rushashiya karyayya, tunda yanka za su ya fa ɗaukar musu wacce ba wannan ba. To shi mai ɗaukan sai ya ga cewa ai na ɗaukar musu wannan rushashiyar karyayya ta fi maslaha ga talakan da za a kaiwa, to sai a ɗauka. Amma ba haka ba, za ka ɗauko ga lafiyayyu ka ba da mai aibi ba, ga ƙosassu ka ba da ramammu ba, ga masu nama ka ba da ƙeƙasassu ba, ba za a karɓa ba. Haka yadda ba za a ɗaukar maka ƙatuwar ciki ba, haka kuma za a ɗauki ƙaramar ciki ba, sai a ɗauki matsakaiciya. Illa ma sha al-musaddaqu, akwai musaddiqu, musaddaqu ko, sai dai shi wanda zai ba da sadakar, musaddaqu wanda zai karɓa. Akwai musaddiqu mai karbayarwar, akwai musaddaqu wanda za a ba. Shi ya ga cewa bari shi a bashi karyayyar. Da akwai abin da a baka karyayyar inda yanka za ka yi, ƙosasshiya ce ta kare, to kaga ya kare bai dame ka ba, tunda an yanka ta naman da za a samu da yawa. Wala yujma'u baina muftariqin, muftariqin biyu ne daban-daban, to ba za a haɗa su ba khashiyatu sadaqa. Kamar da muka faɗa a can, ina da 40, ɗana yana da 40, matata tana da 40. Idan sa'i ya zo ya ɗau ɗaya a nawa, ya ɗau ɗaya a na matata, ya ɗau ɗaya a na ɗana. Sai muka yi mitin cewa mu haɗa su su zama 120, yadda in ya zo ya ɗauki ɗaya. To shine wala yujma'u baina mutafarriqin, rababbe ba za a haɗa su ba. Wala yufarraqu baina mujtami'in, haka kuma waɗanda suke a haɗe su kuma 121 ne, in an zo uku za a ɗauka ko? Sai aka ce a mai da su nawa? Biyu kai za a ɗauka ko? Biyu za a ɗauka ko uku ne muka ce? A 201, 201 ne. 201 an zo tun da 200 nan ta haura da ɗaya, ɗayan nan da ta haura kai ta jawo wata ɗayan. So da hakan an zo uku za a ɗauka. Sai muka ce to mu raba, kai aje 10 a gurinka, kai aje 101. In ya zo ai ya san 101 ɗaya zai ɗauka, tunda bai kai 121 ba. Nan kuma 100 ce, bai kai 121 ba, ɗaya zai ɗauka a nan, ɗaya zai ɗauka a nan. Saboda haka a 100 ya ɗau ɗaya, 101 ya ɗau ɗaya. Da kuma mun haɗe su uku zai ɗauka, don zai ga sun gama 201 sai ya ɗau uku. Amma tunda mun haɗe su sai a ba da biyu, in mun raba su a ba da uku. Can kuma maimakon uku in mun haɗe sai a ba da ɗaya, in mun raba sai a ba da uku. To wannan khashiyatas sadaqa shine maf'ulun li ajalihi. Sai aka ce me yasa malam ya hana a haɗe a can a rabe a can? Sai ce saboda tsoron sadaka, za a ɗauki uku ko za a ɗauki biyu, sai ka kauce a ɗauki ɗaya. Wa ma kana min khalitaini, wanda ya zama khalitaini, ina da nawa awakin, kana da naka awakin, amma ko muna haɗa su su tafi kiwo tare. Akwai sharikaini, shi sharikaini dama ya zama kamar na mutum ɗaya ne, kiwo muke. Sai na ce kai ka kawo awaki mata guda 50, ni kuma na kawo maza guda 20, mu haɗa su a ta kiwo. In duk abin da aka samu sai mu raba. Ka fita kiwo da safe, ni fita da yamma. Ba a la'akari da cewa wanne ne naka wanne ne nawa, sun riga sun haɗe sun zama abu ɗaya. Haihuwar da ake ta yi suna ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa, saboda haka namu ne mu biyu. To wannan aka zo zakka ba za a ce a raba su ba, tunda dama mu ma asali ba mu raba ba. Sai a ɗauke su a haɗe. In sun kai 40 a ɗau ɗaya, in sun kai 121 a ɗau biyu, in sun kai 201 a ɗau uku. Hukunci ɗaya za a yi musu. Can kuma dama irin yadda dai kiwon na namu na cin gari, za ga ana kora shanu da nan, da an zo kowace ta san unguwarsu, za a tafi kiwo tare, mashayar ruwa tare, wajen cin ciyawar tare, amma kuma an zo gida kowace ta san inda za ta yi, kowace za ta yi gida. To kaga wannan ya zama ba na tarayya ba ne. To wannan sai ya ce fa innahuma yataraja'ani, waɗannan za a mai da su bainahuma bisawiyati, tsakaninsu da daidaitawa. Wa firriqati, ita kuma azurfa, iza balaga khamsa awaqin, idan ta kai ausaki awaqin uqiya 5, to rubu'ul ushri sai a ba da biyar. Biyar daga 200 shi da rubu'ul ushri. Ushirin 200. Ko? Ushiri. Ushirin, an ce ushiri 1 over 10 kenan. 10% shine ushiri. Ushirin 100 nawa kenan? Ushirin 200 fa? 20. To sai aka ce rubu'un ushiri. Biyar kenan. Shi ushirin nan, wannan 200 an raba ta uku, ba 50 50 ba, da shi kuma 50 a ɗauki ushirinsa. Nawa kenan? Biyar. Shi ne za a ba da rubu'in ushiri. Ya zama biyar kenan. To wannan shine bayani game da sadaka abubuwa guda nawa? Ba a faɗi saniya ba in kuka faɗa. A wannan lissafin ba saniya. To na saniya yana zuwa. Da haka wannan littafi yana ƙunshe da yadda za a yi zakka ta farko da yadda take farawa da kuma yadda take tafiya. Da haka za mu iya cewa zakkar raƙuma tana fara daga nawa? In kana da biyar, guda nawa za ka bayar? In sun kai 10, in sun kai 15, in sun kai 20, in sun kai 25, sai a ba da guda ɗaya. Ita kuma akuya mai tunkiya 25, nawa zai bayar? Na'am? Ɗaya ko? Mai tunkiya guda 25, in ya tashi zakka nawa zai bayar? Ai ba a fara zakkar sai ta kai 40. Eh, nawa na ce 25 ne don ka faɗo 20. Idan mutum yana da rago guda 20, yana da akuya guda 10, yana da tunkiya guda 10, 30, 40 ko? To a wace zai fitar? Zai ba da ɗaya. To tunda zai ba da ɗaya, tunda ai da akuya da tunkiya da rago duk haɗe su ake yi guri guda. Ba za a ce dole sai akuya ce in ta kai 40 ba, ko tunkiya in ta kai 40, ko ragon ya kai 40, ko ɗan akuya kai 40, kana da waɗannan gaba ɗaya haɗe su ake a jinsi guda a wajen zakka. To saboda haka sai ya zama kana to a cikin wanda ya fi yawa za a ɗauka. Idan sa'i ya zo sai ya ga rago, jinsin rago shi ya fi yawa, shi ne 20, to a cikin 20 ɗin zai ɗauka. Ko kuma ya ga awaki ne suka fi yawa akan tumaki, ko tumaki ne suka fi yawa akan awaki, wanda suka fi yawa a cikinsu zai ɗauka. Sannan kai ya ɗauki tsohuwa, kai ya ɗauki ƙanƙanuwa, kai ya ɗauki ƙeƙashashiya. In ya ɗauki ƙeƙashashiya an shiga haƙƙin talakawa. In ya ɗauki ƙosasshiyar ciki kuma ya shiga haƙƙin mai dukiyar. Sai ce iyyaka wa kara'ima amwalihim wattaqi da'watal mazlum. Annabi ya ce kakkai abin da za a ma Allah isa. Yau mutane ya ce suke to sai me dan ya Allah isa? Wai dan ya kai ƙara kotun Allah sai me? Kotun duniya ma fa ba hatsari ce, balle ta lahira. Ce dan me to sai me dan Allah isa, ni na sha da yawa. Saboda an masa isdiraji. Wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. So da shi kotun lahira akwai abubuwa guda takwas a kotun lahira da ya bambanta da na duniya. Na farko, mai yin shari'ar Allah ne. Kuma ya gaya maka tun anan ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ba zai cuci kowa ba. Da haka mai yin hukuncin Allah ne da kansa. Sannan sikelin da za a yi da shi wajen tantance abin sensitive sikeli ne. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a.
Sannan fayil ɗin a fili za a zo da shi. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka. Sannan na huɗu, ba daga ƙara. Ma yubaddalu qawli ladai wa ma ana bizallamin lil abid. Ba za a ce wannan shari'a ba ta yi ba, a jira a yi wata ta ƙarshe ce. Dama an je can sai a ce sai kotun Allah ya isa, to ta Allah ya isa ce aka je ai. Sai kotun Allah ya isa. To an zo inda aka isan ne. Sannan shaidunka za su zo tare da ka waje a kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidu. Ga mai kora, ga mai ba da shaida. Zaka kaga ba maganar. Sannan na shida, ba cin hanci. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ba za ka ce to ai ga wani abu ba. Ba awa Allah ga wani abu. Sannan nan take za a gama. Amma amru sa'ati illa kalamhil basar ahu aqrab. Nan take za a gama. Sannan duk abin da ake buƙata a jikinka ya zama shaida, sai yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksubun. Har fata ka sai ta yi magana. Mutum zai mamaki ce, lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Mutum zai ce, ke fata ta bayan da ke za mu sha azaba, ya zaki ba da shaida? Ta ce to Allah ne ya ce magana, ya zan yi? An ce in yi magana sai in ki. Da shi yasa Annabi sai ya ce kai mai ɗaukan, kai mai zuwa zakka, kakka cakuma wa mutum katuwa, ka cuci mai bayarwa. In ka ɗauko ƴan ƙanƙanuwa ka cuci waɗanda za a kaiwa. To sai ka ɗauki tsaka-tsaki. To sannan sadakar mun ji guda biyu ne, da raƙuma ne da tumaki da awaki. To sai mu shiga maganar shanu. Baba ma ja fi sadaqatil baqar. Babin da ya zo cikin sadakar shanu. Abin da yasa ya kawo shanu a ƙarshe, ƙasashen Laraba ba su shahara da shanu sosai. Ko yanzu ka je Saudiya za ka ga naman da ya fi yawa na raƙumi da na awaki. Awaki kam suna shan yanka a Saudiya. Dan da an yi baƙo ita za a yanka ma. Akwai waɗanda an ware su ma an daina fita kiwo da su kawai. Ana jiran baƙo ya ce assalamu alaikum a ce shi da aka ce wani wai saboda tsabar kyautarsa idan raƙuma suka ji an ce assalamu alaikum sai su dinga rushewa da kuka. Sun san kawai mutuwarsu ta zo. Kuma ba a aje naman jiya, wai su suna ga idan aka ba baƙo naman jiya ba a girmama shi ba. Ma'ana an yanka wa wani baƙon jiya sai ya ci ya rage, naman yana na ajiye. To in dai kai babban baƙo ne sai dai a yanka maka sabon fresh nama yau, kai ma za a yanka ma naka. Saboda karamci. Saboda sun koya daga babansu Annabi Ibrahim. Waja'a bi ijlin samin, ijlin haniz. Wani gurin samin sai da aka ɗauko rushe shi sannan aka yanka. Sannan hanizin an soya shi an gasa shi. An yi balangu an sa romo sai ci kawai. حدثني يحيى عن مالك عن حميد بن قيس المكي عن طاووس اليماني أن معاذ بن جبل الأنصاري أخذ من 30 بقرة تبيعا. Shi Mu'az dan Jabal shine annabi ya naɗa shi alayhi salatu wassalam gwamna kuma alƙali kuma malami. Da ya ga mutum ɗaya haɗa abubuwa da yawa. Shine alƙalin garin, shine malamin garin, shine limamin garin, kuma shine gwamnan garin. Kujeru in an tashi ya je kotu ya zauna, in an gama ya je masallaci ya hau mumbari, an gama ya shiga fada ya hau zauna, zuma ya hau kujera alƙali ya hukunci, nan kuma za a fita jihadi shine a gaba. Sahabbai kenan karawa kallon. Shine ya ce alamun nasu bil halal wal haram Mu'az bin Jabal. Malamin da yafi kowa sanin halal da haram Mu'azu dan Jabal. To shi idan ya zo kana da saniya 40, to sai ka ba da tabi'i. Tabi'i shine wanda shi ma shiga shekara ta biyu, saboda an riga an yaye shi har yana bin babarsa a tafi kiwo. Shine tabi'i min tabi'a. Wa min 40 baqaratan musinnatan. Idan ku ka mallaki guda 40, kenan saniya zakkarta tana farawa daga 30. Mai saniya 29 kaka ce ya ƙi yin zakka saboda bata cika ba. Kaka ce kaga mutumin nan duk sha'anin nan nasa, ashe kai da baka ƙirga ba. Ko kuma shi 30 gare shi, maƙocinsa na da 30, matarsa tana da 30, ɗansa yana da 30, jikansa yana da 30, tattaɓa kunnensa yana da 30, kakansa yana da 30, sirikarsa tana da 30, sirikinsa, sai kaga shanu 1000 a gidan kuma kaga ba a zakka. Ashe ba za su zakku ba ne saboda kowa nasa ba su kai nisabi ba. Kai nan baka sani ba sai kai ta zagi. Ko kaga mutum da biliyan guda baya zakka, ashe na jama'a ne suka bashi ya juya. Sai kai ta zagin sa, Alhaji ba a zakka. Sai to ya zan yi, na jama'a ne. Ashe baka san bashi, sai ya mutu sai ka ji an ce jama'a ku kawo biliyan 1 na hannun baban kuɗin nan bashi ne. Shi sa in baka san abubuwa ba ka daina sauran hukunci daga nesa. Yanzu dai kun ga ai ga shanu 1000, amma a lissafin mu ba za a yi musu zakka ba saboda masu su duk bai kai nisabi ba. Amma kowace ta kai 30 sai a zakka, amma sai zama kowa 29 tara gare shi. 29 tara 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 har sau 100. Amma masu su 29 tara gare su. Kaga ba wanda zai zakka. Ko kuma ya zama mutum 10 suna da 29 tara, mutum ɗaya shi ke da 30. Sai kaɗai zai yi zakka. Nasa kaɗai suka kai nisabi, na rago su kai nisabi ba. Shi yasa sanin da yaushe ake fara zakka yana da muhimmanci don ka san kuɗin da mutum suka kai zakka da wanda suka ba. Da haka akhadha min 30 baqaratan tabi'an. Kuma tabi'i an faɗi shekarunsa, wanda ya gama shekara ɗaya shiga ta biyu. Wa min 40 baqaratan musinna, wanda shi kuma ya shiga ta uku yana ƙoƙarin shiga ta huɗu. Wa utiya bima duna zalika, aka zo masa da koma bayan haka. Fa aba an ya akhuza minhu sai shay'an. Allahu akbar. Saboda da nasi ake aiki. Aka ce to ga wani akara makalla shi shanunsa guda 29 ne. Sai ce ba zakka. Wa qala lam asma min rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi shay'an. Yace wallahi ban ji annabi ya ce komai akan abin da yake koma bayan haka ba, hatta alqahu fa as'aluhu. Fa as'alahu, sai na gamu da shi in tambaye shi. Fatuwfiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla an yaqaduma Mu'az bin Jabal. Sai Allah ya karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Mu'az ya dawo. To kaga shikenan sai a bar shi. Qala ya qala maliku hasaru ba samitu, mafi kyawun abin da na ji fi man kana lahu ganamun, wanda yake da awaki ala ra'iyaini, a bisa masu kiwo mutum biyu, muftariqaini daban-daban, ka ba da kiwon shanu ɗaya a Gombe ɗaya a Adamawa, amma duk naka ne, can kana da 20 can kana da 20, to kaka ce ai 20 20 ne ba su kai zakka ba, ai na mutum ɗaya ne, sai a haɗa ai zakka ɗaya. Aw ala ri'a'in, ko kana da masu kiwo da yawa, muftariqina daban-daban, fi buldanin shatta, a garuruwa daban-daban kamar Kano da Jigawa da Sokoto, duk kana da gurin kiwo, to sai ka haɗa kai lissafi baki ɗaya. Inna zalika yujma'u ala sahibihi, sai a haɗa maka su guri guda a lissafi, fa yu'addi minhu sadaqatahu, sai ya fitar da zakka. Wa mithla zalika, sai ya ce wannan ai an yi shi ne a matsayin kiyasi. Misalin haka, ar-rajulu yakunu lahu dhahabu, mutum ne yake da dukiya ta gwal, aw wariqu, ko yake da dukiya ta azurfa, mutafarriqatan daban-daban, fi aidi nasin shatta, a hannun mutane daban-daban. Innahu yanbaghi lahu an yajma'aha, sai ya hada ta guri guda, fa yukhruju ma wajaba alaihi min zalika min zakatiha, sai ya fitar da zakka. Yanzu misali kana da kuɗi a hannun 'yan kasuwa, miliyan 100 kake da shi, sai ka ba wa mutum 20 miliyan biyar biyar su jujjuya, amma kuɗinka ne.